الحمد لله على الدوام، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزهام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan rana mai albarka ta Laraba, 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 27 ga watan uku miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan wata mai falala na Ramadan, wanda idan ba mun manta ba, a jiya karatunmu ya kwana a ƙarshen aya ta 62: innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah madaukakin sarki yake hakaito mana cewa lalle wa'inda suka yi imani da wa'inda suka zamo Yahudawa da Nasara da kuma Sabi'awa masu bautar mala'iku, duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya yi aiki wanda yake mai kyau, sakamakon ladansa yana ga Ubangijinsa, ba tsoro a tare da shi, sannan ba zai bakin ciki ba. Allah ya kare mu da tsoro da bakin ciki. Za mu tashi aya ta 63. Na'am.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawali da ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, Ubangiji ya ce muka daga dutse a samar ku, khudhu ma atainakum biquwwatin, ku riƙe abin da muka zo muku da shi da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, la'allakum tattaquna, domin ku samu takawa. A nan ma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da hakaito mana irin ni'imomi da yawa Banu Isra'ila, irin ni'imomi masu tarin yawa wanda ba za su ƙididdigu ba, ba za da su sabu ba. Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuni lokacin da muka riƙe alƙawali da ku. Ubangiji yana tuna musu a lokacin da ya riƙe alƙawali da iyayensu da kuma kakanninsu akan cewa za su yi aiki da Attaura, za su yi riko da Attaura, su yi aiki da abin da ke cikinta. Kuma a cikin aiki da abin da Attaura ta ƙunsa, ko a cikin umartuwa da umarnin Attaura ko imani da Attaura, akwai imani da sauran annabawa. A cikin sauran annabawa kuma akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai zamo nan zargi Allah yake zuwa gare su, ba su yi imani da annabi ba a lokacin da ya zo, ba su gaskata da shi ba, ba su yi imani, ba su yarda da shi ba. Alhali Allah ya riƙe alkawali da su akan za su yarda da Attaura. A cikin Attaura kuma akwai imani da manzanni, manzannin kuma akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ciki. Shine wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alkawali da ku, wa rafa'ana fawqakum at-tur, Ubangiji ya ce muka daga dutse a samar ku. Anan mali ya ce iqtala'nahu min aslihi alaikum, wato muka ciccibo dutsen daga asalinsa, lamma abaitum qabulaha, lokacin da kuka ƙi karɓar Attaura, kuka riƙa wasa da ita, sai da ya zamo Allah ya cicciɓi dutse ya ɗaga a saman su, ko su yi imani ko kuma a sakan musu dutsen. Shine wa rafa'ana fawqakum at-tur, Allah ya ce muka ɗaga dutse a samar ku, khudhu ma atainakum biquwwa, Ubangiji ya ce muka ce da ku, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ku riƙe shi da gaske, ku yi wasa da shi. A nan mali ya ce bijiddin wa jitihadin, watakan ku riƙe shi da gaske. Akan ce aljid da yi wa jimun kasra, aljid shine yi da gaske, kishiyan wasa kenan. Akan ce alla'ibu ana nufin wasa, sai a ce aljiddu yi da gaske. Kamar yadda hadisin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Annabi ya ce abubuwa guda uku wasan su wasa ne, sannan wasan su gaske ne, sannan yin su da gaske ma gaske ne.
Jidduhunna jiddun, gaskensu gaskiya ne, wa hazluhunna jidd, wasansu ma gaskiya ne. Shine annikahu wa talaqu wa raja'a. Da aka da aure da saki da kome ba a wasa da su. Ko cikin wasa mutum ya ce ya saki matarsa, ta ce ni, ya ce a'a, jarraba ki nike, wasa ne nike miki, zaule ki nike, to ta saku, dan ba a wasa da shi. Haka ko cikin wasa ya ce ya maido ta, ta ce masha Allah, ya ce ban maido ki ba, to ta dawo, sai dai sake sabon saki, dan ba a wasa da wannan. Haka shi ma aure, ko cikin wasa mutum yana da ɗiya, ya ce ɗiya ta wance kana so, ka ce ina so, ya ce na baka, ka ce na karɓa, kaga al-ijabu wal qabul, aure ya gama ɗauruwa, ta zama matarsa. Daga baya an yi maganar sadaki, shaidu kuma sun an sanar da shaidu cewa an ɗaura auren wance da wani. Ba a wasa da shi. Shine jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Da aka khudhu ma atainakum bi quwwatin, Ubangiji ya ce ku riƙi abin da muka baku, abin da muka zo muku da shi na Attaura, abin da muka zo muku da shi na shari'o'i, na dokoki, ku riƙe shi bi quwwatin, da ƙarfi. Wa dhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin Attaura din, ku tuna abin da ke cikin wannan littafin, ai bil amali bihi, ta hanyar aiki da shi. Ashe duk sanda dan adam yake aiki da dokar da Allah ya aiko annabawa da ita, to kam tamkar ya tuna abin da littafin ya kunsa kenan. Amma idan ya zama mutum baya aiki da littafin Allah, to tamkar ya manta da shi ne. Shi yasa Allah ya ce musu wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin littafin, wato ku tuna abin da ke cikin Attaura na umarni ku umartu, na hani ku hannu, na yarda ku yarda, na zaburwa ku zaburu. Shine wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna. Idan kun yi haka sai ku samu taqawa, wato sai ku samu kariya minan nari aw ma'asi, daga wutar Allah da kuma saban Allah. Wannan zai nuna babban abin da yake ba dan adam kariya daga azaban Allah, kariya daga fishin Ubangiji, kariya daga wuta da aikin sabo, shine mutum ya kadam da mewa littattafan da annabawa suka zo da shi. Watakan duk inda mutum yake rayuwa, ya zamo yana rayuwa ƙarƙashin wahayi, ƙarƙashin qala Allahu qala Rasulu. Al-ilmu qala Allahu qala Rasulu qala sahabatu laysa bitamwihi. Daman malamai sun ce in an ce ilimi shine a ce Allah ya ce, a ce annabi ya ce, a ce ga yanda sahabbai suka fahimta. Ya ce babu maganar rufa-rufa, babu maganar yaudara, shine laysa bitamwihi. La'allakum tattaquna, idan kun yi haka za ku samu taqawa, za ku samu kariya. Shin sun amsa wannan kiran ko ba su amsa ba? Sai Allah ya ce
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Ubangiji ya ce thumma tawallaitum min ba'di zalik, sai kuka juya baya daga bayan haka. Watakan bayan Ubangiji ya janye dutsensa, bayan wannan dutse da aka musu rumfa da shi, Allah ya janye shi, ya ɗauke shi, kuma sai suka koma gidan jiya. Wannan zai nuna mana ɗabi'ar ɗan adam, haka ɗan adam yake da taurin kai. Idan ka ga ya watakan mutuwa ta zo ƙarara, to sai koma zuwa ga Allah. Shine fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Idan suna tafiya a cikin teku, suna tafiya a cikin ruwa, gasa a cikin jirgin ruwa, gasa a tsakiyar teku, ba sa ganin gaba ta gabansu, ta bayansu, ta haunansu, ta damarsu, to a lokacin sai su fara bautar Allah, suna roƙon Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Ai Allah shine, suna ahad ahad, Allah ɗaya ne, baya da abokin tarayya, Allah shi ya cancanta a kadaita. A nan za su kadaita Allah saboda suna hannu. Amma falamma najjahum ilal barri, yayin da Ubangiji ya tseratar da su zuwa ga kan tudu, suka ji sun taka ƙasa da kafafunsu, ga su a ƙofar gida, idahum yushrikuna, sai ga suna cewa Lata ta yi ƙoƙari, Manata ta yi ƙoƙari. A nan sai su kira Lata da Uzza, amma lokacin da suke cikin teku ba sa kiran Lata, ba sa kiran Uzza. Haka wa'yancan mushrikan na wancan zamanin suke, haka waɗancan kafiran na wancan zamanin suke. Amma a yanzu ka iya samun musulmi shi a lokacin da ya shiga kunci ma lokacin yake kiran wani Allah. Kaga ashe kafircin waɗancan ya ɗan fi sassabci sassabci ma akan nan wanda shi yake neman yayi a yanzu, domin shi wancan yayi kafirci ne firraka a lokacin yalwa, amma da ya shiga cikin kunci sai tuna da Allah. Shi kuma wannan sai san da kuncin ya zo ma yake tuna da wani Allah, ya manta da Allah. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Thumma tawallaytum min ba'di dhalik, Ubangiji ya ce sai kuka kau da kai bayan haka. Falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, la kuntum minal khasirin. Ubangiji ya ce tabbas da kun kasance daga cikin hasararru. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga asara. Thumma tawallaytum, sai kuka juya baya, ai a arattum, kuka bijire.
Kuka yi watsi da Attaura, kuka yi watsi da Linjila, kuka yi watsi da Alƙur'anin da Annabi ya zo muku da shi. Dokokin Allah da shari'a ta Musulunci kuka yi watsi da ita. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam har a yau, ila qiyamis sa'a, har san da Allah zai naɗe ƙasa, haka ɗan adam yake rayuwa. Idan ka ga ya tuna da Ubangiji, to galib ya shiga cikin matsala ne. Idan matsala ta zo masa, ƙofofi suka rikice, abubuwa suka lalace, sai mutum ya tuna da Allah, sai ga mutum ya ɗau carbi, sai ga mutum ya fuskanci alƙibla, sai ya kama sallah, sai ya kama kiran Ubangiji. Amma da buɗi ya zo, da walwala ta zo, da sassabci ya zo, kuma sai ya manta da Ubangijin da ya tsame shi daga wancan kuncin, kuma sai ya riƙa bautar wani Allah, sai ya riƙa abin da bai dace ba. Shine a arattum, kuka bujire, min ba'da zalik, ai ba'da zalikal mithaq, bayan wannan alƙawali da muka riƙa da ku, inji Allah, an ta'a, akan za ku yi mana da'a, za ku yi wa manzannin da muka aiko da'a da biyayya. Falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, ba dan rahamar Allah, lakum bitauba, ta yadda Allah yake amsa tubanku, aw ta'khirul azab, ko kuma yadda Allah yake jinkirta muku azaba, to da mai faruwa fa ta faru. Domin da Ubangiji yana kama mutane, law yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah yana kama mutane da abin da suke aiwatarwa, to da babu wata dabba da za ta rage a ban kasa, da kowa ya halaka. Amma za mu yi laifi, Allah ya jinkirta mana. Za mu yi aikin asha, Allah ya jinkirta mana. Ka kalli wancan hadisi mai daɗi da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗan adam ya aiwatar da aikin lada, ko kuma idan ya yi niyyar yin aikin lada, sai a rubuta masa ladan niyya. Idan kuma ya aiwatar da aikin, sai a rubuta mai ladar aiwatarwa. Kuma duk lada aiki ɗaya sai a sa lada 10. Idan mutum ya yi niyyar aikin sabo, ba za a rubuta zunubi ba. Idan kuma ya yi aikin saban, sai a sa zunubi ɗaya. Idan kuma ya tuba, sai a goge zunubin, kuma sai a sa lada. Amma abun mamaki, wannan ɗai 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 ɗin sai ta rinjayi waccan goma goma. Mutum har ya je da zunubi ɗai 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 ɗin da zai rinjayi lada goma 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 goma. Kai ka san ko shakka babu Allah yana nufin mu da rahama, Allah yana nufin mu da tausayawa. Yanda ya tausaya mana, yake jin kanmu, za mu yi aikin laifi ya sa mana zunubi ɗaya. Ka kalli Suratul Furqan, inda Allah yake hakaito mana manya-manyan zunubai, manya-manyan laifi. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun. Ba sa shirka, shine la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Sannan ba sa kisan kai, Allah ya ce wala yaznun, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Watakan sai dai wanda ya tuba, ya yi imani, ya aiwata aiki na gari. Allah ya ce waɗannan masu wannan sufofin, wanda sun yi aikin laifi amma sun tuba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, munanan ayyukan Allah yake juya su zamo kyawawa. Idan zunubi 1000 mutum ya tara, idan ya yi istighfari sai a goge zunubin 1000, sai kuma a sa lada 1000. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ka kalli yadda Allah yake nufin bayansa da falala, yake nufin su da rahama. Shine falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, ba dan alkhairai da tagomashi da ni'imomi na Ubangiji akan ku ba, wa rahmatuhu, ba dan rahamar Allah da jin kansa ba. Allah ya ce rahmati sabaqat ghadabi, watan rahamata ta rinjayi fishina, ta rigayi fishina. Watan Allah madaukakin sarki ya fi rahama akan yin fishi. Yakan yi fishi ne ga wanda suka cancanta, amma rahamarsa wanda suka cancance ta da ma wanda ba su cancanta ba duk Allah yana ba su. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirina. Ubangiji ya ce da kun kasance daga cikin hasararru masu halaka. Anan mali ya ce alhalikin, wanda za su halaka su bata daga hanya madaidaiciya. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga asara. Sai Ubangiji ya ce:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am, Ubangiji ya ce walaqad alimtumul ladhina atadaw, tabbaci haƙiƙa kun san waɗannan da suka ƙetare iyaka, minkum, daga cikinku, fi sabti, game da sha'anin Asaba. Faƙulna lahum, Ubangiji ya ce muka ce da su, kunu qiradatan, ku zamo birai, khasi'ina, kuna makaskanta.
A nan Allah madaukakin sarki zai hakaito mana labarin wasu mutane ne da aka yi zamanin Annabi Dawud alaihi salam, mutanen wani gari da ake kiran shi Aila, wanda mutanen wannan garin Allah ya kaddara babbar sana'a su ita ce su suna kamun kifi. Sai Allah madaukakin sarki ya shar'anta musu, ya ba su damar su kama kifi a kowace rana, amma ban da ranar Asabar. Ita ranar Asabar ba za a kama kifi ba. To wata jaraba ta Ubangiji, ranar da ba ranar Asabar ba, mutum zai zo da komarsa, ya zo da fatsarsa, ya zo da abin gaɗin sanet ɗin shi ta kama kifi, ya ta fama yana wahala bai sami kifin ba. Amma ranar Asabar sai ga kifin bajaja a ko'ina. Shine wasu alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ubangiji ya ce was'alhum, ka tambaye su, anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, game da wannan alƙarya ta Aila a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, wadda tana nan gab, tana gabar wani teku. Idh ya'duna fi sabti, a lokacin da suka ƙetare iyakar Allah game da sha'anin Asabar, domin Allah ya hana su kama kifi ra Asabar kuma suke kamawa. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim, a ranar da kifin ke zuwa ranar Asabar, shurra'an, bajajata ko ina su gan shi. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba Asabar ba, la yatihim, baya je musu. An gane? Allah ya ce kadhalika lamnuhum, kamar haka muka jarabce saboda fasikancin su. Da aka ya suka yi, sai suka yi dabara. A ranar Juma'a sai su fito, idan suka zo daga jikin tafkin wannan sai su yi gwalalo ɗan ƙaramin hanyar ruwa, can gefe kuma sai su yi wawa keken rami su zuba ruwa a ciki. Wannan ranar Juma'a suka yi. Ranar Asabar sai su yi kwance su a gida, ba ma su fitowa, saboda an hana su su kama kifi ranar Asabar. Shi kuma kifi in ya fito bajajen ranar Asabar sai ya riƙa bin wannan gwalalo, channel na ruwa ɗin nan, yana bi yana bi, sai ya dinga taruwa a wannan wakeken ramin, kuma babu damar ya koma dan ya fada cikin rami. Sai ranar Lahadi sai su fito su kwashe, sai su ce wai ba su kama kifi ran Asabar ba. Kaga yaushe suka kama kifi? Sun kama shi Asabar ai, domin sun dana tarko ne ya fada a ranar Asabar. Wannan abin suka yi, sai Allah ya maida su birai. Suna cikin alƙarya, bayan kowa ya shiga gidansa ya rufe, kawai Allah ya shafe halitta suka koma birai. Safiya ta yi, duk garin ba kowa sai biri. Mai gida ya zama biri, matar gida ta zama biri, 'ya'yan gida sun zama biri, shugabanni biri, jami'an tsaro, kowa ya zama biri. Haka Allah ya maida su, kuma kwana 3 da komawa su Allah ya hallaka su gaba ɗaya. Da haka yanzu babu sauran wani biri cikin wa'ancan da ya rage a duniya. Dan kakka ga wani birin ka ce kila irin waɗancan ne, mafhum? Wannan azaba Allah ya musu, kuma Allah ya hallaka su bayan kwana 3 da faruwa. Shine a nan Allah ya ce walaqad, haƙiƙa tabbas, alimtum ay arabtum, kuna da masaniya, alladhina atadau, waɗannan da suka yi shishigi, ay tajawazul hadda, suka ƙetare iyakar Ubangiji, minkum, daga cikin ku, fi sabti, game da sha'anin Asabar, ai bisaidis samaki, ta yadda suke kamun kifi. Wa qad nahaynahum an, Allah ya ce bayan mun hana su, wa hum ahlu Aila, su ne mutanen garin Aila, fi zamani Dawud alaihi salam. Fa qulna lahum, Ubangiji ya ce muka ce da su, kunu qiradatan, ku zamo birai. Sai Allah ya maida su birai a babin kaskantarwa da tozartarwa, a babin uquba na sabawa umarnin Allah da suka yi. Khasi'ina, kuna makaskanta, ay mubadina, kuna ababen nesa sawa daga rahamar Allah da jin kansa. Fakanuha, kuma suka kasance wannan biran bisa umarnin Allah. Nan kulna, watakan kun Allah yake ce musu, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Idan Allah ya ce kun, malamai suka ce kafin wannan kafin din da damma ta daure nunun din, abin ma har ya kasance. Da Allah ya ce kasance, shikenan sai abu ya kasance. Da haka Allah ya ce muka ce da su ku zamo birai, kuma suka kasance. Wa huliku ba'da thalathati ayyam, aka kuma hallaka su bayan kwana 3. Sai Ubangiji ya ce
وإذ قال
faja'alnaha nakalan.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ya ce faja'alnaha, sai muka sanya wannan uquba da muka musu ta komawa birai, nakalan, ta zamo izina, ta zamo abin la'akari, lima baina yadayha, ga al'ummar da ke rayuwa a zamaninsu, wa ma khalfaha, da kuma wanda za su zo bayansu, wa mau'izatan, kuma hakan ya zamo wa'azi da tunatarwa, lil muttaqina, ga masu takawa, ga masu tsoron Allah. Allah sa mu cikin masu takawa. Ubangiji ya ce faja'alnaha, sai muka sanya wannan uquba da muka musu ta yadda muka shafe halittunsu daga mutane suka koma birai. Allah ya ce muka sanya shi ya zamo nakalan. A nan mala ya ce ibratan, watan ya zamo izina.
Bahaushe kan ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ai al-isharatu takfil labib, ishara ta ishi mai hankali. Mai hankali shine wanda in ya ga wata izina ta fasa. Da aka Ubangiji ya hakaito mana labarin waɗannan mutanen domin ya zama mana izina. Yanda ba su gagari Allah ya maida su birai ba, mu ma a yau ba mu gagari ya maida mu baran ko wani a makamancin wannan ba. Ashe sai mu shiga taitayin mu, mu nutsu, mu dawo cikin hayyacin mu, mu nemi gafarar ubangijin mu gabanin yayi fishi da mu, ya aiwatar mana irin abin da ya aiwatar musu. Shine faja'alnaha nakalan, muka sanya mayar da su birai, muka sanya wannan ukuba da muka musu ta zamo nakalan, ta zamo wata izina, ta zamo wata ibra, ta zamo wata aya lima bayna yadaiha, ga al'ummar da ke rayuwa a zamaninsu. Kaga sauran al'umma da ke wasu yankoka idan sun ga irin abin da Allah ya yi wa wa'annan mutanen na Aila, to sai su shiga taitayinsu. Sannan wa ma khalfaha, da wanda za su zo daga baya, irin mu irin mu kenan, wanda za mu zo daga baya ba mu yi zamani da su ba, ba dan Qur'ani ya labarta mana ba ma da ba za mu sani ba. To mu ma ya zamo mana izina, idan za mu yi to sai mu shiga taitayin mu, mu kula, domin Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda ya cancanta. Wa ma khalfaha ay lil umami allati fi zamaniha wa ba'daha, watakan ga al'ummar da ke zamanin su, wa ba'daha, da kuma al'ummar da ke baya. Wa mau'izatan, hakan ya zamo wa'azi, hakan ya zamo tunatarwa, hakan ya zamo jan kunne, hakan ya zamo watakan ƙalubale lil muttaqina, ga masu takawa. Malin ya ce wa khussu bizikri, a nan an keɓe almuttaquna da ambato, li'annahumul muntafi'una biha, su ne suke amfanuwa da aya ko wata izina da Ubangiji yake kawowa. Shi yasa an kana karanta Alqur'ani zaka ga da yawa idan Ubangiji ya ba da misalan wasu abubuwa, daga ƙarshe sai ya ce inna fi zalika la aya, sai ya ce inna fi zalika la ibratan, watan a cikin hakan akwai izina, a cikin hakan akwai aya. Wannan ayar watan ƙalubale ne gare ni gare ka, mu tsaya mu nutsu, mu kalle ta, mu ɗauki darasi, mu ɗauki karatu, ta yadda ba za mu yi kwaikwayo da wa'annan mutanen ba, gudun kada abin da ya same su mu ma ya same mu. Shine wa mau'izatan lil muttaqina. Sannan wannan zai nuna mana ashe babu mai ɗaukar wa'azi, babu mai ɗaukar nasiha sai mai tsoron Allah, sai mai takawa. Ashe duk sanda aka ma wa'azi kai biris da wa'azi, kai watsi da shi, to tamkar kana wa kanka terere ne cewa baka da takawa, baka tsoron Ubangijinka, wanda kuma wannan takawa din ita ce abu mafi tsada. Shi yasa Allah ya umarce mu da mu ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, aka ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. An gane? Allah ya ce ya kai annabi ka kiyaye dokokin Allah, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, domin takawa da ita ne ake samun zaman lafiya a rayuwa, da ita ce ake samun kariya daga fishin Allah da azabarsa. Sai Ubangiji ya ce
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Musa ya ce wa mutanensa, inna Allah ya amurukum, lallai Ubangiji, lallai Allah yana umartar ku, an tazbahu bakaratan, da ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwan, shin yanzu zaka riƙe mu abin yi wa izgili? Domin wani waƙiya ne ya faru, ɗaya 'yan uwa ne suka kashe ɗan uwansu. Malamai sun ce yana da tarin dukiya kuma yana da 'yan uwa, su kuma 'yan uwan baya da wanda za su gaje shi sai su. Shi baya ba su abin da yake da shi na dukiya, su kuma sun kasa haƙurin ya mutu su gada. Da haka sai suka yi mitin me zai hana su kashe shi don su gaje dukiya. Lokacin da suka kashe shi sai suka ɗauki gawar sai suka kai ƙofar wani gida suka aji. Kawai kashe gari da safe sai suka ɗora hannu a ka suna ta kururuwa, suna 'yan gidan sun kashe musu ɗan uwa, su ba zai yi ba sai an bi kadin jinin ɗan uwansu. Rikici ya rikice, aka ce to tun daga annabin Allah Musa alaihi salam aje mai da fatawa mana. To yana zuwa shine yake ce musu Allah ya ce ku je ku yanka saniya. To shine suke cewa a tattakhiduna huzwan, shin zaka riƙe mu abin yi wa izgili? Muna gaya ma an kashe mana dan uwa kana mi yanka saniya, me alakar kisan dan uwanmu da kuma yanka wata saniya? An gane, shine a tattakhiduna huzwa. Qala, Annabi Musa ya ce a'udu, ina neman tsari billahi ga Allah, an akuna minal jahilin, in kasance daga cikin wawaye, in kasance daga cikin marasa lissafi. A nan malam ya ce wa idh qala Musa liqaumihi wa qad qutila lahum qatilun la yudra qatiluhu.
An kashe musu wani dan uwa, ba a san waye kashe shi ba. Wasu aluhu an yad'u Allah, sai suka roki Annabi Musa cewa ya roƙa musu Allah an yubayyana lahum, ya bayyana musu wane ne ya kashe wannan dan uwa. Fada'ahu, sai ya roki Ubangiji. Sai Allah ya ce to su yanka saniya. In sun yanka saniyar, su ɗauki wani ɓangare na wannan naman dabbar, sai su bigi ɗan uwan nasu, zai tashi da izinin Allah. Abinda aka gaya musu kenan. Kuma wani hikima ta Ubangiji, ita saniyar sai da aka sa suka dinga faman neman ta, kamar da za mu ji nan gaba. Da kyar suka same ta, suka siye ta da kuɗi mai yawa. Da aka duk abin da ɗan uwan ya tara wanda suke so su gada shine suka tattare tas suka ba da suka sayi saniya kuma. Sannan suka ɗauki abin suka buga, kuma ya farka ya ce wane da wane ne suka kashe ni. Shikenan su ma aka kama su aka tsaida musu haddi. Kaga shikenan sun yi kamun gafiyar baidu. Wai baidu ya kama gafiya, kuma ya ga wata ta fito daga rami, sai ya jefe ta da ta hannun shi, kuma duka guda biyun suka tafi. An ce wani wawa daga cikin wawayen Larabawa ya taho ya kama barewa, ga barewar a riƙe da shi, su kuma gidansu su 11 ne. Ya to yana tafiya, sai aka tambaye shi, ku ko nawa ne babanku ya haifa? Wai sai ya saki barewar, sai ya daga yatsu guda 10, sai kuma ya zullo harshensa, wai su 11. Wai bayan ya gama kuma haka zai kama barewar, shi kenan kuma har ta gudu. Karshen wauta kenan. Shi yasa Balarabe yake buga misali da wauta da shi wannan Balaraban da ya aiwatar da wannan. Da haka su ma sai suka yi wauta ƙarshen wauta, sun kwashe dukiyar da suke ta fafutuka su same ta, sun biya an ba su saniya, sun yanka saniyar, sun buga, ya tashi ya ce wane da wane suka kashe ni, kuma ya koma ya mutu, su ma an kashe su. To kaga yana amfanin dukiyar? Kaga bata amfane su ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shine wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Musa yake cewa mutanansa, inna Allah ya'murukum, lalle Ubangiji yana umartar ku, an tazbahu baqaratan, ku yanka saniya. Nan ku yanka saniya, kowace irin saniya in suka samu suka yanka ta yi. Ai duk wanda ka ce wa nemi saniya ka yanka, ai ya sani. Shikenan, kowace saniya suka yanka ta yi. To amma da yake mun san ɗabi'a su da taurin kai, daman tun kusan kwana 3 zuwa 4 baya muna ta bayani ne akan Banu Isra'ila, taurin kansu da jayayya su da annabawa, da yanda ba a cewa su yi su yi, kuma su ne har yanzu muke ta fama da su. Abin nan da ke faruwa a Banu Isra'ila duk su ne matsalar ne. Ashe kaga ba abun mamaki ba ne dan yau Yahudawa sun kurta sun kulla makirci da dasisa. Daman sun sha ne a iyayensu da kakanninsu. Ga Qur'ani yana labarta mana ɗabi'ar kakanninsu da iyayensu na asali. Da haka inna Allah ya amurkum an tadhbahu bakaratan, ku yanka saniya. A nan mali ya ce wahidatan min al-baqar, in an ce bakaratan su samu saniya guda su yanka. Wal muradu bi baqara, abin da ake nufi da saniya, bahimatun, kawai su nemi dabba, kama huwa zahiru siyaq, kamar yadda zahirin siyaƙin ayar ya nuna. Fakanu yakhrujuna min al-uhda, to da wannan ne fa za su fita daga alkawali, bi dhabihi ayyati baqaratin, ta yanda inda za su yanka kowace irin saniya, kama fil hadithi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Lakin mali ya ce sai dai tarattaba ala ta'annutihim naskul hukm al-awwal, sai ga an share hukuncin farko saboda taurin kansu. Bithani aka kawo hukunci na biyu, wathani bithalith, shi ma na biyun aka soke shi da na uku, tashdidan alaihim, domin a tsananta musu. Lakin la ala wajhi irtifa'i hukmil mutlaq bil kulliyya, ba wai dan a ɗauke hukuncin ba, a'a sun tsananta ne, shaddadu fa shaddada Allahu alaihim, sun tsananta sai Allah madaukakin sarki ya tsananta musu. Qalu, sai suka ce atattakhiduna huzwan, yanzu Annabi Musa zaka riƙe mu abin yi wa izgili? Kaga a wannan kalmar ma akwai ƙarancin biyayya, akwai rashin da'a da rashin biyayya, ta yadda suka kalli annabin Allah bayan ya ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah yana umarta ku da ku yanka saniya, ai shikenan an gama. Kaga saƙon Allah ne isar, amma saboda taurin kai na Banu Isra'ila sai suka ce atattakhiduna huzwan, yanzu izgili zaka mana, ai mahzu'an bina haisu tujibuna bi mithli dhalik, kana mana izgili ta yadda kake ba mu amsa da aka san abin da muka tambaye ka. Kala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna minal jahilin, akan in kasance daga cikin wawaye. Malamai suka ce kalmar aljahalu a Larabci takan koma zuwa ga ma'ana guda biyu. Ma'anarta ta farko da tafi shahara shine ziddul ilmi, akasin ilimi. A cewa na jahili ne baya da karatu, wanda ya rabu gida biyu, akwai jahalun murakkabun, akwai jahalun basitun. Akwai jahilci falen biyu wanda la yadari wa la yadari annahu la yadari, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Wanda za a tambaye shi annabi da ya hijira ina ya je, sai ya ce Kufa. To wannan jahili ne murakkabi, domin bai san bai sani ba. Wanda za a ce kirawo Zaidu, sai ya kirawo Amru, wannan jahili ne murakkabi. Wanda za a nuna mai ba'un a ce mecece, ce jimun ce.
Wannan jahili ne murakkabi, domin bai sani ba, bai san bai sani ba. Akwai kuma jahalun basitun, shine jahilci fale ɗaya, wanda an tambaye shi ka san kaza, zai ce ban sani ba. Wannan ɗalibi ne, sai a kai shi makaranta ya karatu. To akwai kuma jahilci kishiyan hankali, watakan wauta da rashin kan gado. Shi yasa ake cewa al'asrul jahili. Ai za ku ji ana faɗi ko cikin littafin adabi, in an ce al'asrul jahili, shu'ara'ul jahiliyina, in an ce shu'ara'ul jahilin, ai ba ana nufin jahilai wa kishiyar karatu ba, a'a, wauta ce suke da akwai, ba sa barin ko ta kwana, ba su da haƙuri. Ɗayansu yake cewa wa nashrabu in waradnal ma'a safwan wa yashrabu gairuna ranqan wa tsina. Yace mu idan mun je wurin shan ruwa za mu sha ruwa yana tatacce tsaftatacce, wa yashrabu gairuna, amma wani mu kuma shi daga baya in ya zo sai dai ya sha rankan, sai dai ya sha gurɓatacce, wa tsina da taɓo, domin in sun gama shan ruwan za su lalata shi ne sannan su wuce. Kaga wannan akwai wauta. Har ma wani yake cewa alala yajhalan jahlun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Wai alala yajhalan jahlun alaina, kada wawa ya mana wauta, fa najhala fawqa jahlil jahilina, sai mu yi wautar da ta fi tashi zama wauta, domin an yi ɗaya shi sai yayi goma. To yasa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina, kenan in kasance daga cikin wawaye wanda ba sa barin ko ta kwana, wanda in an taba su sai sun taba, idan an musu sai sun yi. Mali ya ce almustahzi'ina, masu izgili, falamma alimu annahu azama, yayin da suka gane cewa tabbas umarni ne daga Allah cewa sai sun yanka saniya, sai suka ce:
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Na'am.
فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu du'u lana rabbaka, suka ce roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana mecece wannan saniya. Qala, sai Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa, innaha baqaratun, wata saniya ce, la faridun, ba mai shekaru da yawa ba, wala bikirun, ba kuma yarinya karama ba, awanun, tana tsaka-tsaki, baina zalik, tsakanin girma da kankanta. To kaga tun daga nan an fara samun tsanani kenan. Yanzu a ce ka je ka nemo saniyar da ba babba ba, ba kuma ƴar karama ba, to nemo ta wannan din ma aiki ne. Kaga tsanani ya fara zuwa kenan lokacin da suka fara jayayya, shine awanun baina zalik. Shi yasa Annabi Musa sai ya ce musu faf'alu, ku aiwatar da ma tu'maruna, abin da ake umartar ku, saboda ya san ɗabi'ar su, za su dinga jayayya ne kuma Allah zai dinga tsananta musu. Kamar nan wani an karar da su ne yake yi, ku daina jayayya, ku ajiye inda inda da kunji kunji, ku je ku yi abin da aka ce ku yi. Shine fafa'alu ma tu'maruna, ku je ku yi abin da Allah ya umarce ku, ku nemi saniyar kowace iri ce ku yanka, shikenan abin da zai faru zai faru. Amma saboda tauran kansu ba su yadda ba. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, suka ce a gaya musu, a roƙan musu Ubangiji. Ud'u lana rabbaka, kaga da sai su ce ud'u lana rabbana, roƙan mana Ubangijinmu. Wannan ita ce magana ta masu hankali, ita ce magana ta masu tunani. To amma haka Banu Isra'ila suke, kuma haka kafirai suke so ma. Ka kalli waɗancan kafiran su ma da suka yi barambarama a cikin Suratul Anfal, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Suka ce ka ce ya Ubangiji, wai ya Allah, idan har wannan annabin da ka aiko gaskiya ne daga gare ka, idan har wannan littafin da aka zo mana kai ka aiko da shi, ai sai su ce ka kaddara mu imani, haskaka zukatanmu mu gane daidai mu yi riko da ita. Wannan ita ce magana ta masu hankali. Sai suka ce fa amtir alaina hijaratan minas sama, wai a musu ruwan duwatsu daga sama. Idan wannan bai samu ba, kamar wani abin kirki, a wi'tina bi azabin alim, ko a zo da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa ma lahum alla yu'adhibahum Allahu wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharahum la ya'lamun wa ma kana salatuhum 'inda albayti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce babu abin da ya hana azaba ta zo musu sai annabi da yake cikin su. Ashe in har annabi yana cikin al'umma, kariya ne daga safkar azaba. Idan kuma annabi baya nan, karanta hadisan annabin suna hana safkar azaba a cikin ƙasa. Ashe duk inda ake da majalis na hadisi, ake karantar da hadisan annabi, ake magana akan fiqhun hadisi da magana akan tafsiri na Alqur'ani da darasat dai na ilimi da faɗin ma'ana, to suna hana safkar azaba a cikin al'umma.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah ba zai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, idan suna istighfari. Shi ma istighfari yana hana mi? Yana hana saukar azaba. Da haka sai suka ce ud'u lana rabbaka, roƙon mana ubangijin kai, bayyin lana mahi, ya bayyana mana mecece. Ai ma sinnuha, wai shekarunta suke so a gaya musu. Shekarar ta nawa? Shekara 2, 3, 4, 5, ƙasa da haka ko sama da haka? Ƙala Musa, sai annabi Musa ya ce innahu, ai Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, ya kulu, yana cewa innaha baqaratun, wata saniya ce, la farid, ai musinna jiddan, ba ta da shekaru masu yawa, bi haythu la talidu, ta yadda ba ta haihuwa. Da haka bata wuce shekarun haihuwa ba, ba tsohuwa ba ce guzuma, bata tsufa ba ta kekeshe ta bushe ta lalace, wala bikirun, sannan ba matashiya ba ce karama wadda dabbobi ba su fara binta da sunan barbara ba. Kenan ba karama ba ce can, sannan ba babba ba ce ba wadda naman ta yayi tauri. A tsaka-tsaki, awanun, ku ne ku neme ta, tsaka-tsaki take tsakanin girma da ainihin kankanta. Fa fa'alu ma tu'marun, ku je ku yi abin da aka umarce ku na yankawa. Shin sun ɗauki wannan abin ko ba su ɗauka ba? Sai Allah ya ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce roƙan mana ubangijin ka, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana menene launinta. Yanzu a ce ka yanka saniya, me abin tambaye wani launin saniya kuma? Kai dai ka san taurin kai ne da ƙeƙashewa irin ta Banu Isra'ila, da kuma ɗabi'a su ta jayayya da annabawan Allah, da rashin risinawa zuwa ga umarnin Allah. Qalu ud'u lana rabbak, suka ce roƙan mana ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, mecece launinta. Qala, annabi Musa ya ce innahu, yanda abin yake, ya ƙulu, Allah yana cewa innaha baqaratun safra'u, to saniya ce fa ruwan ɗorawa. To ban sani ba anan cikin kuwa ya taɓa ganin ruwan ɗorawar saniya? Da aka ku je ku nemo saniya yar'ana, shine da Hausa yar'ana. Wata kan ce yar'anar kala ita ce ruwan ɗorawa. Wata kan ku je ku nemi yar'anar saniya, saniya wadda take ruwan ɗorawa yalwa, ku je ku nemo ta. Sannan bayan ta zamo safara'u, sannan faqi'un launuha, kuma launin nata ya ciza. Sannan bayan ya ciza, tasurrun nazirina, kuma tana ƙawatar da masu kallo. Duk mai kallo in ya kalle ta sai ya ji ya ƙawatu, ya ji ya gamsu, ta burge shi. Watan za ta ɗau hankalin shi tsaya na kallo. Kaga tsanani ya fara zuwa kenan. Ud'u lana rabbaka, anan ma dai kaji sun sake yin taurin kan nasu, a roƙa musu ubangijinka, kuma ko kuma su ce ubangijin mu. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana menene launinta, wai saniyar wata kala ce. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u. Safra'u muannas ne na asfar. Idan an ce asfar shine yalo namiji, macen shi sai a ce safra'u. Kamar da za a ce aswad namiji, mace sai a ce sauda'u. A ce azraq shudi namiji, zarqa'u shudiya mace. A ce abyad, a ce bayda'u. Haka kuma har abin da ya shafi ma ɗabi'a ta yau da gobe, kamar misali a ce a'ama, mace sai a ce amiya'u. An gane? A ce abkam, wanda baya magana, sai a ce bakma'u. A ce a'yan, mai ido namiji, sai a ce aina'u, mai ido mace. An gane? To haka abin yake tafiya, af'al da fa'ala'u. Da haka su ma sai suka ce a gaya musu wata irin nau'i ce. Allah ya ce innaha baqaratun safra'u, watan saniya ce ruwan ɗorawa. Da haka yanzu a fita cikin gari a fanzama sassan ƙasa a ta neman ruwan ɗorawar saniya. Sannan faqi'un launuha, kuma wanda launin ta ya ciza. Malamai suka ce kalmar faƙi a Larabci, Balarabe yana amfani da ita ne don ya nuna cizawa kala. Idan kala ce, kamar yadda mu ma a Hausa muna da wannan. Yanzu idan baki ya ciza sai ka ce baki me? Sai ka ce baki kirin, ko ka ce baki sidik, ko ka ce baki wuluk. Idan kuma fari ne ya ciza sai ka ce fari fat. Idan tsanwa ne ya ciza sai ka ce tsanwa shar. Amma ka taba ji an ce baki shar ko kuma a ce fari wuluk? Ga ba faɗin wannan. In ka ji wannan, to mai koyan Hausa ne yake Hausa. Amma Bahaushe yana amfani da wannan kalmomi don ya nuna cizawa kala. To su ma a Larabci in aka ce asfar sai a ce ƙani, watakan wanda ya ciza a wannan kala. Idan sun ce aswad sai su ce sud, aswad sud, ko su ce halik, watakan baki da ya ciza. Hatta da yake cewa baki sud ɗin, ai baki sud ne, aswad sud, baki sud shine baki sud ɗin da Bahaushe yake cewa. Ita ma daga nan ya samo ta.
Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru nazirina, kuma tana burge masu kallo, watakan kyawunta da adanta yana burge su, yana ɗaukar hankalinsu. Sai Allah ya ce:
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله
Rabbaka yubayyin lana, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana mecece wannan saniyar, har yanzu dai abun bai fito mana ba. Innal baqara, lalle shanun, tashabaha alaina, sun rikita mu, sun ruɗa mu. Wa inna insha Allahu, lalle mu idan Allah ya so ya yadda, la muhtaduna, masu shiryuwa ne, watan za mu shiryi zuwa ga wannan saniyar mu neme ta miyanka. Wannan shine mataki na uku. An gaya musu na farko sun musanta, an ɗan tsananta, sun ƙara tambaya an tsananta. To wannan shine na uku. Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce a roƙa musu Ubangiji, yubayyin lana ma hi, ya bayyana mana wata iri ce. A nan mali ya ce a sa'imatum am amila, shin tana aiki ko ba ta aiki? Wata ana ɗora mata aiki ta je ta yi huɗa, ta yi noma, ta yi kaza, ta yi ban ruwa, ta shayar da ruwa da sauransu, ko ba ta yi? Innal baqara, ai jinsin waɗannan shanu, tashabaha alaina, sun rikitar da mu, likathratihi, saboda yawan su, falam nahtadi ila al-maqsuda, ba za mu iya shiryuwa zuwa ga wadda ake nufi ba. Sai suka ce wa inna insha Allahu. Malaman tafsiri suka ce wannan insha Allahu ita ce ta fasassafta lamarin. Da ba su ce insha Allahu ba, to anan din ma da wani tsanani ne zai karu. Amma da suka koma ga Allah, sai Allah ya kawo sauƙi. Shine ka'idar musulunci, duk inda kaga kunci ya zo, in ka koma zuwa ga Allah to sauƙi zai zo. Shi yasa wani malami ke cewa idza ishtaddat bikal balwa fa fakkir fi alam nashrah fa usrun bayna yusraini idza fakkartahu tafrah. Duk sanda tsanani ya dame ka, kunci ya dame ka, fa fakkir fi alam nashrah, to ka tsaya ka yi tunani cikin suratu alam nashrah. Sai ce fa usrun, a cikin surar wani kunci ne guda ɗaya, baina yusraini, tsakanin sauƙi guda biyu. Kago ka kosan duk inda aka yi kokowa tsakanin tsanani guda da sauƙi biyu, wanne zai rinjaye? Sauƙi zai yi. Yace idza fakkartahu tafrah, in ka tuna wannan sai ka samu farin ciki. Da aka su ma da suka ce wa inna insha Allahu, in Allah ya yarda, la muhtaduna, masu shiryuwa ne, to kuma fa sai Allah ya kawo musu bayanin da har za su samu saniyar, ya kuma sauƙaƙa musu hanyar samunta. Da haka wannan shi ke nuna duk abin da za ka yi karkacewa insha Allahu. Shi yasa ma yana daga cikin abin da yake hana kafara ta rantsuwa idan mutum ya ce insha Allahu. Idan kai rantsuwa ka ce ka rantse da Allah za ka ba wa na kaza insha Allahu, to in baka bashi ba babu kafara, domin insha Allahu tana hanawa. Ka kalli ashabul janna da Allah ya bamu labarin su, ashabul jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Sai Allah ya ce wala yastathnuna, ba su yi togo ba, ai yastasuna, ba su ce insha Allah ba. Da sun ce insha Allah su ma da Allah ya kawo musu ɗauki, amma kaga sai suka sha wahala saboda ba su ce ba. Wani zamani, wani lokaci, annabi yana zaune, sai ga wasu sun zo wurinsa suke tambayarsa wasu abubuwan da sun faru gabanin zuwan annabi. Sun zo a babin jarabawa don su tabbatar da annabi shin annabin ne da gaske. Suka ce ya ba su labarin Zalƙarnain, wanda Zalƙarnain an yi shi ne gabanin aiko annabi. A ba su labarin wani mai gona da shi da abokinsa wanda suka tattauna akan gona. Sannan a ba su labarin Annabi Musa da Khidr alaihi salam. Wannan suke so a ba su labari. Annabi sai ya ce ku je ku dawo gobe. Bai ce insha Allah ba. Goban sai wahayin ya ki zuwa. Suka zo suka ce ya ce ku dawo gobe. Goban ma Allah bai kawo wahayin ba, sai da aka yi kwana 40. Annabi ya fara damuwa, har suka riƙa cewa ai ubangijin Muhammadu ma ya gaji da abin da na Muhammadu ya ƙyale shi. Shine wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijin ka bai ban kwana da kai ba, bai kyamace ka ba. Me ya hana wahayin ya zo? Baka ce insha Allah ba. Shi yasa suratul Kahf aya 110 kusan dunkula dukanta ta zo lokaci guda. A cikin ta Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ƙara cewa gobe zan yi kaza face ka ce insha Allah. Kuma a cikin suratul Kahf din sai aka bashi labarin mai gonan guda biyu, sannan aka bashi labarin Dalƙarnainin, sannan aka bashi labarin Musa da Khidir alaihi salam. Da aka duka surar sai ta zo da kissoshin da suka yi tambaya akai, amma sai aka karantar da shi duk abin da za ka yi ka ce insha Allah.
To su ma nan sun ce wa inna insha Allahu, idan Allah ya so ya yadda, la muhtaduna, masu shiryuwa ne. Ya zo a hadisi, Annabi tsira da aminci ya ce ba dan sun ce insha Allahu ba, da Allah bai ba su mafita ba har abada, da sun sha wahala sun galabaita. Sai Ubangiji ya ce:
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala innahu yaqulu, Allah madaukakin sarki ya ci gaba mu labari cewa qala innahu yaqulu, Allah yana cewa innaha baqaratun, ita fa wata saniya ce, la zalulun, ba horarriya ba, ba a mata horo na aiki ba, aka horar da ita da ɗiban ruwa ko wani abu. La zalulun, ba horarriya ba ce, tuthirul ard, ta yadda take noma ƙasa, wala tasqil harfa, sannan ba ta shayar da amfanin gona, musallamatun, kubutatta ce daga kowane aibu, lashi ya tafiha, babu wani kala a jikinta in ba kalar da aka ambata ba. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu kam ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, Allah ya ce suka yanka ta, wa ma kadu ya fa'aluna, da kyar suka yi, da kyar ya rage su kasa, ba dan insha Allah da suka ce ba, shine wa ma kadu ya fa'aluna, da kyar suka aiwatar da haka. Allah madaukakin sarki yanzu sai ka musu mafita kamar yadda na faɗa, saboda sun koma mai da lamari zuwa ga Ubangiji, sun ce insha Allahu, wannan lafazin sai yau Ubangiji daɗi, sai Allah ka musu mafita cewa ku saurara ku ji, innaha baqaratun la zalulun, ay ghayra mudhallalatin bil amali, Allah bai mata horo ba, a horar da ita da aiki ba, da ba a kiwo da ita, ba a ɗibar kaya da ita, ba a aikin gona da ita, ba a noman rani da ita, ba a komai, dabba ce 'yar hutu, an gane, kawai huta take, ta ci ta sha ta yi bulbul, abinda kawai take kenan, ba ta aikin wahala. To ko duk inda za ka samu saniya irin wannan, to ka san mai ita ba ta saida ba ce a wurin shi, dan inda ta saidawa ce ba zai ƙyale bai ba ta wahala ba. To kaga tun anan zaka gano in ma za a saida ta sai an samu kuɗi ba kaɗan ba. Shine la zalulun tuthirul arda, ba a horar da ita tana noman ƙasa ba, ai tuqallibuha, ta riƙa jujjuya ƙasar, lizzara'ati, domin shuka, wala tasqil hartha, ba ta shayar da alharth. Alharth ya ce gona, shi yasa Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ku je wa gonakin ku ta yadda kuka so. Wala tasqil hartha ay al ard, ba ta noma ƙasa, musallama, sannan kubutatta ce, min al'uyubi, daga dukkan aiboba, da ka ba ta da yankakken kunne, ba ta da karyayyen ƙaho, ba ta da wani ƙurzani ko wani rauni a jikinta, kaska ba ta ɗamfarar jikinta balantana ta sha jininta, ba ta kaza, ba ta kaza, duk babu wannan. Shine musallamatun, kubutacciya ce, lafiyayya ce daga kowane aibu, lashi ya tafiha, babu wani launi kuma a jikinta, watakan yar'ana ce, yalo ce dai cikakken yalo, babu wani sirkin fari a jikin shi ko sirkin baki ko wani a makamancin wannan. Wannan ma dai wani nau'in tsananin tsananin ne, an gane. Lashi ya tafiha. Qalu ana, sai suka ce sai yanzu ji ita bil haqqi, ka zo da gaskiya. Kenan yanzu tun a shekaran jiya da bayanin da yake ta musu duk ba gaskiya yake faɗa ba. Kaga dai zai nuna ma taurin kai na Banu Isra'ila. Shi yasa duk mai karanta Alqur'ani, to ko shakka babu fitinar Yahuda ba ta tada masa hankali, dan ba za su yi abin da ya fi ma wanda suke yanzu. In dai kana bin Alqur'ani, to za ka san wane ne Yahudu, wane ne Nasara, wasu waye Banu Isra'ila. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu ka zo mana da bayani na gaske cikin bayanin sifar ita wannan saniya. Fa dhabahuha, sai suka je suka neme ta. A nan mala ya ce fa talabuha, suka tafi suna ta nema. Fa wajaduha indal fatal barri bi ummi, suka same ta a wurin wani matashi mai biyayya ga iyaye. Fashtaruha, suka ce za su siya. Me kuɗinta? Ya ce ita wannan ai tafi ƙarfin a mata kuɗi. Menene? Sai dai a yanka ta, sai a feɗe fata, fatar sai a cika ta da zinare, shine kuɗin dabba. Eh, kun ji. Da haka haka suka saya, suka yanke, aka fidda fatar, aka baje, aka dinga ɗebo dukiyar wannan ɗan uwansu ana laftawa. Da fatar ta cika kuma kuɗin sun ƙare. Kaga ba shi kenan ba. Shi kuma ya naɗe kuɗi, daman biyayya yake wa iyaye, Allah ya kawo masa fatahi na musamman daga sama, shi ya samu kuɗi albarka iyaye da yake bi da da'a da yake musu. Ya je ya ci gaba da harka da kuɗinsa, su kuma wannan babu kuɗin kuma babu rayuwa.
Kaga da sun yi haƙuri ma ya mutu hatfa an fihi da sun gada. Shi yasa a musulunci abu uku ke hana mutum gado. Wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi: riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Da ka riƙon bauta tana hana mutum yayi gado. Idan uba ɗa ne ɗan bawa, to ba gado tsakaninsu. Wa qatlun, haka kisa, idan wani ya kashe wani to ba zai gaje shi ba. Wa ikhtilafu din, idan addinin su ya sha bamban, wannan yana musulunci, wannan yana wani addini daban, to babu gado tsakaninsu. Mafhum? Dan haka su ma dai ga abin da ya faru, sun samu saniyar, sun ainihin yanka, sun fidda wannan fatar tata, bimil'i maskiha zahaban, suka cika wannan fatar da zinare. Fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Ubangiji ya ce wa ma kadu yaf'aluna, da kyar da jibin goshi suka aiwatar da haka, ligala'i thamaniha, saboda tsadar kuɗin wannan dabbar. Wa fil hadithi, ya zo a hadisi, law zabahu ayya baqaratin kanat, da sun yanka kowace irin saniya tun a farkon lamari, la ajza'atuhum, da ta isar musu. Walakin shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim. Sun tsananta wa kawunan su, sai Allah ya tsananta musu. Sai Ubangiji ya ce:
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Faqul nadribuhu.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, faddara'atun fiha, sai ga ku kuna tunkuɗe ɗeniya a tsakani, wane yana wane ya kashe na, ba ni ne ba, kai ne na, a'a ba shi ba ne, wancan ne. Shine faddara'atun, kuna tunkunkuɗe wa junanku cewa ba ku kuka yi ba. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Ubangiji kuma mai fitar da abin da kuke boyewa ne. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku duke shi da sashen naman ita wannan dabbar. Kazalika, to kamar haka ne, yuhyi Allahu mauta, Allah yake rayar da mamata, wa yurikum ayatihi, yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta. Malamai sun ce waɗannan ayoyin guda biyu su ne mabuɗi, kamar makullin kissar. Amma wani usulubi na Alkur'ani, sai da aka kawo mana kissar har ƙarshe, sannan kuma sai aka kawo makullinta. Wa idh qataltum nafsan, a lokacin da kuka kashe rai, kuka kashe dan uwa, kuna son ku gadas, faddara'tum fiha, sai ga ku kuna tunkuɗe wa juna, kuna tunkuɗe ɗeniya. Idan wani ya ce ai kai ne, sai ya ce da na ce ai ni takura ka dai. An gane? Kaga da kaga an zo ana zargin juna, to kuma kaskanci ne biyo baya. Amma lokacin da za a ce mu je mu yi kaza, za ka ga an tafi kai a haɗe. Amma sanda aka yi, idan narko da kaskanci ya biyo baya, to kuma sai a fara zargi. Shine wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sai ga sashi yana kallon sashi ana zargin juna. Ai daman muna zaman zaman mu, kai kace a tafi. Ya ce yau da nace a tafi kama ku ne da ƙarfi? Ni ina gida ma kuka je kuka kira ni. Yau da muka kira ka, wace ka fito, waye ce ka zo? An gane? Kaga da zargin juna ake yi saboda an samu abin da ba a so. To da haka su ma yanzu mai faruwa ta faru, sai gasa suna tunkuɗe wa juna, suna zargin juna. Ai takasamtum wa tadafa'atum, kuna jayayya da juna, kuna tunkuɗe wa juna laifi. Wallahu mukhrijun, shi ku Allah mai fitar da makuntum taktumun, abin da kuke boyewa ne na lamarin. Faqul nadribuhu, Allah ya ce sai muka ce ku bige shi, bi ba'dha, da wani sashe na wannan dabbar. Ay adribul qatila, ku bigi wannan wanda aka kashe, bi juz'in minha, da wani yanki. Faduriba bi lisaniha, aka ce aka ɗauki harshen wannan dabbar aka bige shi. A wa ajbi zanabiha, wasu kuma suka ce a'a, a ƙarshen jelar ita dabbar ne aka ɗauka aka biges. Ana bugon shi ko sai gashi ya farka. Wa qala, sai ya ce qatalani fulanun wa fulanun, wane da wane ne suka kashe ni. Libna ammi, 'ya'yan amminsa ne kuma, da babansu da shi cikinsu ɗaya. Da ka 'ya'yan shi ne, 'ya'yan zumunsa, 'ya'yan ɗan uwansa, su ne suka kashe shi don su gaje shi. Abin da ya faɗa kenan. Yana faɗa take kuma sai koma ya kwanta ya mutu. Su ma aka kama su aka tsaida musu haddi na mutuwa. Allah ya ce to kazalika yuhillahu mauta, sai Allah ya kawo kuma darasi. To yanda kuka ga Allah ya rayar da wannan mataccen, gashi a gaban ku ya mutu, kun ɗauki nama kun bige shi ya farka, to haka Allah zai raya ku kuma in kun mutu. Domin suna musun wannan, ba su da aƙida can an mutu za a tashi. Har ma suna cewa man yuhil izama wa hiya ramim. Ɗaya ya ɗauki wani ƙashi ya bushe, yana murza ƙashin yana gari, Ya ce aw rabbuka qadirun ala ihya'i hadha? Yana dariya na annabi izgili, wai yanzu ubangijin ka wannan kashin ma gashi har yayi fari yana murjewa, ubangijin ka ma zai raya wannan? Ya ce ba shi ba, kai ma zai raya ka kuma ya saka ka wuta. Haka annabi ya ce masa, ya ce kai ma an ka mutu Allah zai raya ka kuma ya saka wuta. Shine Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli shay'in alim. Da aka qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu, sai muka ce ku bige shi bi ba'dihha, da wani sashi na wannan dabba. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka Allah yake rayar da matattu. Sai Allah ya tabbatar wa kansa sifa ta raya mamata. Dan uwa, yanda kake rayuwar nan yanzu, ka ci ka sha, kake auratayya, kake haihuwa, kake yawace, ka yi abuta, ka je nan ka je nan, wata rana za ka mutu. In ka mutu ka shiga ƙarƙashin ƙasa, bayan wasu shekaru kuma za ka dawo kai ɗin kuma ba wani ba, domin a ma sakamako. Shine Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka Allah yake raya matattu wanda suka mutu. Sannan bayan sun ya raya su, wa yurikum ayati, ya riƙa nuna muku ayoyi. Domin wannan babbar aya ce Allah ya nuna musu, a kashe mutum a raya sa, wannan aya ce babba, kuma Allah ya musu gata da ya nuna musu haka. Ka kalli abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam da Ubangiji. Shi ma ya ce ya Allah a nuna mini, arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna min yadda kake raya matattu. Allah ya ce awalam tu'min Ibrahim, kai ma baka yi imanin ba ne? Ya ce bala, a'a ya Allah, na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, ina son zuciyata ta ƙara nutsuwa. Suka ce matakan ilimi uku ne: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. In aka samu ilmul yaqin shine ka sani. Yanzu misali idan na baku labari sai na ce a aljihuna akwai tuffa, akwai tuffa apple a cikin aljihuna, yanzu kun samu ilmul yaqin. Idan na fiddo ta na ce kun ganta, to kun samu ainul yaqin. Idan na baka ka gyabara, ka samu haqqul yaqin. An gane? To haka mu ma yanzu Qur'ani yana ba mu labari na aljanna da ni'imomin da ke cikinta, mun samu ilmul yaqin. A ranar da Allah zai nuna mana a ce wa nudu an tilkumul janna, to mun samu ainul yaqini. To bayan mun shiga mun ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, an gane, wa awrathana aljanna natabawwa'u min aljannati haythu nasha, to nan mun samu haqqul yaqini kenan. To shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam yana da ilmul yaqini ne, sai yake son ya samu ainul yaqin. Shi yasa ya ce arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna min yaya kake yi. Awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah ya ce ya samu tsuntsaye guda huɗu, nau'in su daban-daban, ya samu tantabara, ya samu kurciya, ya samu kaza, ya samu shirwa misali, nau'in tsuntsaye mabambanta guda huɗu. Sai ya yanka su, ya yi guntuwa guntuwa, ya yi pieces da naman su, sai ya yamutse ya hada wuri ɗaya, sai kuma ya raba naman gida huɗu, ya samu duwatsu guda huɗu ya zuba naman a ko'ina. Kaga kowane nama yana kunshe da naman duka tsuntsayen nan guda huɗu. Allah ya ce sun mad'uhunna, ko ma ka riƙa kiran sunayensu, ya ati na kasa aya, za su zo. Da ka in yi haka ya ce tantabara, kawai sai ga nama daga can yayi tsalle ya haɗe dan uwan shi na can ya haɗe, sai ga tantabara ta zo, sai kaga gashi, sai kaga fir ta taso ta wurin sa. Haka Allah ya masa a ganin idansa, Allah ya raya ya gani. To su ma a nan Banu Isra'ila Allah ya raya musu wannan bayan ya mutu don su gani, ya kuma nuna musu ayoyinsa. Shine kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqiluna, domin ku yi hankali, ay tatadabbaruna, ku samu tadabburi cewa Allah yana da iko akan ya rayar da matattu ya kuma sakanka musu sakamakon abin da suka yi. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu abin da yake daidai, ya azurta mu da aiki da daidai, ya yafe mana kurakuran mu. Wanda babu lafiya gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Akwai yan uwa da yawa da suna ta roƙon a sa su cikin addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da ibadan mu ta Ramadana da waɗannan kwanaki masu albarka, Allah ya kwaranye mana matsalolin mu baki ɗaya. Dukkan abin da ke damu mu Allah ya fi mu sani, Allah ya magance mana. Akwai ma'auratan da sun yi aure ana ta samun rikici a zamantakewar auren, Allah ya daidaita tsakanin su. Akwai wanda sun yi auren shiru, Allah ya wanzar da su cikin farin ciki. Wasu sun yi auren suna neman haihuwa, Allah ya ba su nagari. Wasu sun samu haihuwar, Allah ya sanya albarka cikin abin da ya ba su. Masu neman aure maza ko mata, Allah ya ba su, ya hore musu hanyar da za su yi.
Iyayenmu da malamanmu da sun rami dan gaskiya, Allah ya yafe musu, ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya haɗa mu a ciki. Wannan majalisi namu, Allah ya masa albarka. Wannan gari namu da wannan jiha tamu da ƙasar mu ta Najeriya, Allah ya albarkace ta. Tashin hankali da ke faruwa a wannan yankoka namu na Katsina, Allah ka mana ƙarshen sa. Shugabanninmu, Allah ka shirya mana da su, Allah ka mana riko da su zuwa ga hanyar da ka yadda da ita, ka amintu da ita. Tsadar rayuwa da ake fama, Allah kai ke sassabtawa, ya Allah ka sassabta mana. Allah kai ke ingantawa, Allah ka inganta mana. Allah kai ke daidaitawa, ya Allah dan tsarkin mulkin ka ka daidaita mana. Wannan cututtuka da muke ta fama da su, Allah ka magance mana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Subhanaka allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.